Madadin Rundunar Adalci ta ƙasa ga baki ɗaya da kuma ofishinta na arewa maso gabar da na nan jihar Borno, muna jan hankali da kuma ba da shawara ga mai girma gwamnan jihar Borno da shugabannin tsaro, kamar ma kwamishinan 'yan sanda, da su duba su gani su yi afuwa wannan bawan Allah ya dawo cikin iyalinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sunana Comrade Gwani Kwalo, shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci reshen jihar Borno.
Kuma a wannan lokaci al'ummar jihar Borno suna ta kiraye-kiraye ga gwamnati da mahukunta a matakin jihar da kuma gwamnatin tarayya kan cewar a yi adalci, a saki wanda ya wa jam'iyyar NNPP takarar gwamna a zaɓen da ya wuce na shekarar 2023 a jihar ta Maiduguri, dangane da tsare shi da aka yi bisa wasu dalilai wanda watakila har yanzu wasu mutanen a Borno ba su fahimci ma wannan laifi ne takamaimai yasa aka tsare shi ba. Matsayinka na ɗan gwagwarmaya, tun da mun same ka, za mu so mu ji shin kun fahimci menene dalilin da yasa aka tsare shi?
Eh, zuwa yanzu dai kaga yau kwana 9 kenan wannan ɗan taliki Atom Muhammad Mugira yana tsare a hannun jami'an tsaro. Kuma mu a ganin mu, in dai da adalci, bai dace a yi wa mutum irin wannan riko ba. Ko babu komai, kaga da farko a 2019 ya yi takarar governorship a cikin jam'iyyar APC tare da ɗan gwamna na yanzu mai ci, Professor Babagana Umara Zulum. Kuma akwai dangantaka mai kyau tsakanin shi Atom da His Excellency gwamna na Borno na yanzu. Hakanan Atom ɗin yana da dangantaka mai kyau da shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, His Excellency Senator Kashim Shettima. To kaga muka ga irin waɗannan dangantaka wanda a jam'iyya ɗaya ya fita ya koma NNPP har ya zo ya mata takarar sanata wannan zaɓe na 2023. A wannan abu da ya faru, billboard da aka rubuta maja, ba ma shi ya rubuta ba, magoya bayansa da masoyansa ne suka yi. Kaga da sun nemi shawaran shi kansa, ba zai ra'ayi wannan bana a wannan lokaci ba. Kalma kuma ta His Excellency da wasu suke ta ganin kamar shine kanwa uwar gami na wannan abubuwa, mai girma gwamna na yanzu Professor Babagana Umara Zulum a irin magana ko a wani gaisuwa wasu lokaci yakan kira shi His Excellency. To kaga wannan His Excellency da ya faɗi ai ba wani aibu ba ne mu a ganin mu dai a fahimtar mu, tunda ba cewa executive gwamna ba. His Excellency wani title ne da duk wanda ya fito aspirant a jam'iyya ya karɓi interest da nomination za a iya ce masa His Excellency in dai na gwamnan. Haka takarar sanata za ka ji ana distinguish, distinguish. Ni nan na yi takara a 2019, aka kira ni honorable duk faɗin Borno, ba a ma kira na comrade, honorable. Kuma ina jin daɗi, buri nake da shi in zaman nan, Allah bai yi ba. To haka shi kansa wannan mu muna ga bai saba ka'ida ba. Kuma a matsayin Najeriya ƙasa ne da take da kundin tsarin mulki wanda kowane ɗan ƙasa yana da ‘yanci, bai dace a kama mutum ko da ba a ton ba, ko da wani ne haka wanda muna ga in ba shi da laifi a kama a tsare shi na har tsawon kwanaki 9 nan, muna ga wannan ɗin ya saba ƙa'ida. A madadin Rundunar Adalci ta ƙasa ga baki ɗaya da kuma ofishinta na arewa maso gabar da na nan jihar Borno, muna jan hankali da kuma ba da shawara ga mai girma gwamnan jihar Borno da shugabannin tsaro, kamar ma kwamishinan 'yan sanda, da su duba su gani su yi afuwa wannan bawan Allah ya dawo cikin iyalinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Wancan billboard da aka saka a cikin birnin Maiduguri, shin da aka zo ana cire shi, wace hukuma ce ta zo ta cire, ko a'a wasu mutane aka ɗauka suka zo suka cire wannan?
Eh, ita billboard, ita hukuma tana da 'yancin ta cire shi, tunda hukuma ne da aka take da 'yanci na kula da muhalli da abubuwa. Amma billboard kaga masoya za su yi abu saboda wanda suke so.
Yanzu a shafukan social media masoya sukan yi post abubuwa da dama, amma da za su nemi shawaran shi Atom ba za su yi ba wannan lokaci da sauran lokaci da sauran shi masoyinka ba abin da ba zai yi ba saboda kai.
To amma misali, bayan da aka tsare shi, an bar makusantansa sun je sun gana da shi, sun tattauna, sun ji wani bahasi daga gare shi?
Eh, wannan ɗin ai dole ma a samu, tunda ba kisan kai yayi ba, ba kisan kai yayi ba, ba wani zunubi ne da yayi da har za a ce wani makusancinsa ba zai ziyarce shi ba. Wannan ɗin ai kawai mu dai yanzu duk wannan ma abin mu dai gwamnatin ta yi masa afuwa, ta dubi dangantaka da yake tsakanin Atom Mugira da APC nan fa before ya fita. Ta dubi tun da yake bai taɓa ma wani abun da har gwamnati za ta ji ba daɗi. Yana tare da dukkan wasu ƙabilun jihar Borno Atom, yana tare da jami'an gwamnati nan daga sama har ƙasan su da shi, sai dai fatan alheri, babu tozarta, ba muzanta, ba cin fuskan juna, mutuwa, rashi, kowane su je nasa ya je nasu. A dubi wannan dangantaka tsakaninsa da su, ɗan jiha ne, uwa da uba, su dubi wannan su yi masa afuwa, a sake shi ya dawo cikin iyalinsa. Mu wannan shine jan hankalin namu a yanzu. Duk wata abin nan yanzu mun yanke, muna ganin mu gyara alaƙar da ke tsakani. Kuma mu rundadarci da ba mun yi kaurin suna wajen shiga ayya ko ita gwamnatin abubuwa plus akan protest ɗin. Ni ne first person da na fito nace ba mu goyi baya ba, kuma gwamnati ta goyi baya na, sakataren da ta Borno ko mahaifiyarsa suka goyi baya. Tunda muka hango duk wani abu mu ba da shara a yi, to wannan ma fa ya dace a duba wannan koken namu, a duba wannan shine jan hankalin mu.
Yanzu a misali, tunda shi yana tsare ne a hannun hukuma, gwamnatin jihar Maiduguri ce ta wato ta jihar Borno ta sa aka tsare shi, ko a'a hukumomin tsaron ne suka ga wannan billboard da kuma kiransa su suna His Excellency ya sa suka tsare shi?
Inda batun billboard ko His Excellency, ka san fa shi in shugaba yana da 'yan fada wanda suka iya bambaɗanci, to fa zai baka mamaki. Wani mai neman gindin zaman zai iya yi da yawun gwamna. Ni jikina na bani gwamna ma ba zai sa a yi wannan abun ba. Professor Babagana Umara ba zai sa a yi wannan abun ba. Akwai waɗanda neman gindin zama a jikin za ta eh to tun da wani ya yi wannan abun nan, bari mu je a musguna masa. Ka san yanzu ƙasar nan kawai sai dai mu ce Allah da ya daidaita. Amma masu neman gindin ai su ƴan fada su suke ɓata irin wannan tafiya.
Ma'ana kamar kuna zargin suka aka kawo gwamna a
Zai iya faruwa, kuma shi gwamna watakila bai ba san haka ba, zai iya fadanci ma zai yi wani dan fadanci zai sa ya je ya kama mutum ya je ya kulle. Amma mu da yanzu in gwamna ya ji, in ma bai ji ba, ya yi wa Allah da annabi ya saka baki a saki a mu kira. Wannan mu shine jan hankalin.